الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri na Bayyinat, muna tare da manyan malamai wanda muke bibiyar waɗannan ayoyi cikin Suratul Baƙara a shafi na 8 daga aya ta 49 zuwa aya ta 57, wanda muke ƙididdigo ni'imomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma Banu Isra'ila wanda suka cancanci su yi godiya ko wasu kuma suka cancanci su yi haƙuri. Duk da waɗannan ni'imomi waɗanda ake magana da su, ba wai su aka wa wannan ni'iman ba, an yi wa iyayensu ne da kakanninsu. To amma ni'ima ga 'ya'ya ga iyaye ai ni'ima ce ga 'ya'ya, kuma moriyar wannan ni'ima ce suka ci har suka kawo wannan lokacin. Saboda haka lokacin da Allah yake magana da Yahudawa, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya zauna da su a Madina har kashi huɗu, akwai Banu Qainuqa'a, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza, akwai kuma Yahudu Khaibar. Mun ga irin ɗauki ba daɗi da aka yi da su, zai ƙara tabbatar mana da abubuwan da Allah Subhanahu ta'ala ya faɗa a kansu, cewa su mutane ne da ba sa son zaman lafiya. A yarjejeniyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya yi da Banu Quraiza, sai da suka karya ta. Yarjejeniyar da ya yi da Banu Nadir, sai da suka karya ta. Yarjejeniyar da ya yi da Banu Qainuqa, sai da suka karya ta. Hakanan yarjejeniyar da aka yi da Yahudu Khaibar, sai da suka karya waɗannan yarjejeniya. Saboda haka abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa game da su da kuma irin ni'imomi da ya musu da butulcin da suka yi, an yi wannan ne domin kada mu kuskura mu bi hali irin nasu, ko mu bi koyarwa irin tasu, ko mu bi ɗabi'a irin nasu. Ni'imar farko da malamai suka karanta mana shine ni'imar tseratar da Banu Isra'ila daga mugunyar azaba da Fir'auna yake ɗanɗana musu. Akwai yanka 'ya'yansu maza da ko barin 'ya'yansu mata, su ma ko matan cikin wahala. Sannan ni'ima ta biyu da malamai suka yi mana bayani shine ni'imar keta kogi da Allah ta'ala ya yi Banu Isra'ila, ya tseratar da su daga Fir'auna da jama'arsa. Sannan ni'ima ta uku da Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa shine afuwa da ya musu bayan sun aikata laifi na riƙon ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya je miƙati, ya je ganawa da Allah. Sannan ni'ima ta huɗu da Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa shine saukar da littafi da ya zuwa gare su. Wannan littafi yana ƙunshe da wato rariya ta tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da kuma shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Kuma Allah ya ce ya yi musu wannan ne don su gode. Sannan kuma ni'ima ta gaba wanda nan ne za mu tashi shine muna cikin ni'ima ta huɗu, thumma afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Sai Allah ta'ala ya ce wa iz ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Allah ta'ala ya ce ku ambata ko ku tuna ni'imar da na yi muku. Wannan ni'ima babban ni'ima ce, shine ataina Musa alkitaba, da na bawa Annabi Musa littafi, shine at-taura da aka ba Annabi Musa. Sai Allah ya ce wal furqana. Me yasa Allah ya saukar da wannan littafi ga Annabi Musa? Sai ce la'allakum tahtaduna. Allah ya saukar da shi ne don ku shiryu. Sai amfanin littafi na farko shine ya shiryar da kai, ya nuna maka hanya madaidaiciya yadda za ka samu kyakkyawar rayuwa a duniya, ka samu kyakkyawar rayuwa a lahira. Malamai suka ce an ce Musa kitaba wal furqana, an yi atafin furqan alal kitab, wanda suka ce dama shi adafi irin wannan baya fita daga ɗayan huɗu, ko dai adafu zat ala zat, Da zati da zati a atafi sai nuna mugayara, wannan zatin daban, wannan zati daban, ko kuma atafi sifa ala sifa, a atafin sifa akan sifa, ko kuma atafin zati ala sifa. To nan shi alkitab shine at-tauran, wal furqan kuma sifa ne na shi littafin, kamar yadda Allah ta'ala ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda, sai ya ce wal furqan. So da haka sifar littafin shine yufarriqu bainal haqqi wal batil, yana raba tsakanin ƙarya da gaskiya, yana raba tsakanin shiriya da ɓata, yana raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk wani abu da kake buƙatan a tantance maka a cikin littafin Allah akwai irin wannan tantancewar, ta yadda mutum ba zai faɗa cikin wannan ya ɗauka wannan ba ne, ko kuma ya faɗa cikin wannan ya ɗauka wancan ba ne. Sai Allah ta'ala ce ya yi musu haka ne, sai ce la'allakum tahtaduna, la'allakum tahtaduna. An ce hidayatu irshad da kuma bayan, wato su shiryu. Tunda Allah ta'ala ya kawo abin shirya shine littafi, to kaga idan mutum ya bi wannan zai samu shiriya. Ita kuma shiriyar nan ita ce sinadari da mutum zai iya samun duniya mai kyau, ya samu lahira mai kyau. To wannan ita ce ni'ima ta biyar cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ta huɗu cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya lissafa mana cewa ya yi wa banu Isra'ila, wanda kuma a nan ne za mu ji wato bayanin malamai dangane ga hikimar saukar da littafi da kuma abin da littafin yake kunsa, da kuma magana akan shi kansa imani da littattafan da Allah ya saukar, wanda ya gaya mana guda huɗu daga ciki ko biyar. Shine akwai attaura da aka sauka wa Annabi Musa, akwai Linjila da aka sauka wa Annabi Isa, akwai Zabura da aka sauka wa Annabi Dawud, akwai kuma Qur'ani da aka sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasu kan ƙara da Suhufi Ibrahim wa Musa, cewa wannan Annabi Ibrahim shi ma an bashi wasu takaddu, a cikinsu akwai wasu dokoki waɗanda su ne millati Ibrahim. To malamai, Sheikh Dr. Nazifi.
So alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa iz atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Sheikh, kayi bayani game da lokacin idan aka samu adafi, abin da malamai suke kakkasa shi, ko yawan lokacin yakan zama atfu mughayara. To nan akwai wata magana da Ibn Ashur yake yi game da wa idh atayna Musa alkitaba wal furqan, kuma can da Allah yake cewa walaqad atayna Musa wa Haruna al furqan. To aka ce shi alkitab din wala Allah zai iya ɗaukan shine littafin, furqan ɗin kuma ya zamanto kamar siffa ce ta littafin, kamar yadda malam ka faɗa. Sannan kuma zai iya yiwuwa ya zamanto saboda waccan ayar alkitab ɗin ya zama shine attaura ɗin, sannan alfurqan sai ya zamanto shine littafin da yake ɗauke da wasu dokoki. Tunda mafi yawanci yanzu in ka ɗauki attaura za ga ai kamar wa'azi ya fi yawa a cikinta. To wannan kuma shine littafin kamar na shari'a ɗin, kamar dokokin ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza. Can kuma sai ya zamanto kamar gundarin tsoratarwa ne ko kwaɗaitarwa ko wani abu. Nan kuma abin da za a yi ɗin kamar shine a ciki. Ice wannan kamar wata latifa ce wacce malamai suke faɗa. Kuma a zamanance ma an ka duba za ka ga kamar wannan ɗin zai iya yiwuwa, tunda bayan attaura akwai Talmud, wanda Talmud ina ga kamar littafi ne wanda yake bayanin fassarar attaura ɗin. Kamar abin da a zamanance za ga idan aka yi doka, abin da suke cewa da shi kamar law, ai akwai bylaw wanda ake ko wanda kamar fassara abin da wancan yake kunshe da shi kenan. So amma dai wannan duk ba shine abin da za mu yi la'akari da shi ba. Shine can ƙarshen ayar da ice la'allakum tahtadun. Wannan yana nuna mana hikimar saukar da littafi daga cikin littattafan da Allah ya sauka wa manzanni shine a yi imani, wannan imanin ya ja mutane zuwa samun shiriya. Kuma samun shiriya ɗin nan shi yake jan mutane zuwa ga aiki. Aiki shi yake jan mutane zuwa ga samun yardar Allah. Samun yardar Ubangiji ita ce take kai mutane zuwa ga shiga aljannar Allah da rahamar Ubangiji. Kuma daga cikin abin da wannan al'ummar Allah ya fifita ta a kan sauran al'ummomi shine imaninta da dukkanin wani littafi da Allah ya saukarwa da wani annabi.
Sannan da imaninta da dukkanin wani manzo wanda Allah ya turo. Ko manzannin da Allah ya turo, akwai wanda Allah ya faɗi sunayensu a cikin Alkur'ani, ya kuma faɗi littattafan da ya saukar musu kamar yadda malam kai nuni. Akwai kuma manzannin ma da kawai za mu imani da su ne a dunkule, saboda ba a faɗa mana sunansu ba, kuma ba mu gano sunayen nasu ba a cikin namu littafin, sai ɗan labarin da izo mana a cikin littattafai na Banu Isra'il. Amma duk da haka mun yi imani da manzannin Allah da littattafansu jumlatan wa tafsilan. Kuma mun duba hadisin Jibril wanda a cikinsa yake cewa akhbirni anil iman. Ai kaga amsar da annabi ya bashi, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi.
Wa sharri.
Kaga daga cikin rukunan imani guda shida ɗin nan akwai al imani bil kutub, shine mutum ya ba da gaskiya, ya yi imani da littattafan da Allah ya saukar gabaki ɗayansu. Banu Isra'ila lokacin da Allah ya tserar da su daga Fir'auna, kamar yadda wasu malaman suke cewa lokacin da aka tserar da su daga Fir'aun, sannan ba su da wata shari'a a hannunsu, watan ba a saukan musu da littafin ba, tunda littafin a Taura ai kaga dunkule aka ɗauko shi ga baki ɗaya aka ba Annabi Musa, saɓanin Alkur'ani wanda aka saukar da shi kaɗan kaɗan, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzilan.
Taqra'u alana wa nazzalna tanzila.
Ita ku Attaura kaga jumlatan aka saukar da ita wa Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka a wannan lokacin an ce Banu Isra'ila sun zamanto suna cikin ɗimuwa, ya kamata su san halal, ya kamata su san haram, me ya kamata su yi, me bai kamata su yi ba. Kaga akwai buƙatar shari'a kenan, suna buƙatar dokoki, suna da buƙatar littafi wanda zai zamanto shine jagora a rayuwarsu. Kuma daman zaka ga wannan sunna ce ta Ubangiji, kuma akwai hikima a cikinta. Duk annabin da Allah ya turo yakan haɗo shi da saƙon da zai gaya wa mutane. Hikimar wannan, idan annabin ya zamanto baya nan, to me za a aiki da shi? Sai a koma wannan littafin. Shi yasa zaka ga duk annabin da izo da littafin da izo da shi, in ma ba littafin da izo da shi ba ne, ya zo i jaddada wata shari'an ne, sai ya zo da littafin da wani annabin ya gabace shi da shi, ya ci gaba da karantar da mutane, ya ɗora su akan abin da yake cikin wancan littafin. Wannan yana nuna mana duk mutanen da suka zamanto ba su da shari'a ko ba su da wani littafi wanda suke koma zuwa gare shi, to za su samu matsala. Kuma abin da yake faruwa yanzu a manya-manyan ƙasashe na Turai, kamar yadda aka yi ishara a farko, cewar wani lokacin yanzu kawai mutane kawai suna duba menene suke tsammani shine daidai ko ya dace da su, kawai suke amfani da shi. Kuma wannan shine ya jawo rikicewa, shine kuma ya jawo ɗimawa, ya jawo ruɗewa, har ma an rasa me za a yi. Ya zamanto ana ta kewaye ne, abin da suke cewa fi halakatin mufraga. Kawai mutum gashi na ina ta dawurura a wani guri guda, ije i dawo, ije i dawo, saboda babu wata doka. Idan da da doka wacce kuma wannan dokar ta zamanto ta Allah ce, tunda ita ta Allah ta dace da kowane yanayi, ta dace da zamani, ta dace da mutane. Amma idan mutane ne suka taru suka zauna suka yi doka, to in sun yi dokar ta iya yiwuwa yawwa, ta duk abin da zai zama musu matsala sai su tunkuɗe wa kansu, sai su tura wa sauran mutane wanda ba su da ikon yin dokar, sai su tura musu matsala.
Sai sun duba me rabansa a ciki.
Kuma idan ma an yi dokar, tunda ba ta Allah ba ce, za ga akwai wasu mutane wanda ake cewa da su fauƙal ƙanun. Ga dokokin, amma da wane da wane da wane sun fi ƙarfin dokar. Irin da yawan nan abin da ake cewa da shi immunity.
Immunity.
Yawa, in ka kai wani matsayi, sannan kuma in doka ta hau wani, akwai matsayin da zaka kai zaka iya cewa ka yafe masa, kuma ta yafu. Yanzu wani zai iya kashe wani mutum kuma ya tabbata a yi masa hukuncin kisa, amma in ka kai wani matsayi ka iya cewa na yafe masa,
Kuma ta yafu.
shikenan ta yafu, tunda taka ce daman ko mutane ne suka yi. Kuma idan an ɗau tsawon wani lokaci, wasu za su iya zuwa su ce wannan dokar da aka yi bata dace ba, a canja ta. Shi yasa ko da yaushe za ka ji an ce an ɗauki wata doka an sake mata kwaskwarima, yawwa, an mata gyaran fuska, an ƙara dawo da ita. In wasu ma suka sai ce wannan ma da aka saka ma ba gyaran fuska za a yi mata ba, ba ta da amfani ga baki ɗaya, saɓanin dokar Allah. Kuma a nan da Allah ya ce wa iz atina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun, kaga nan Qur'ani ne yake ba mu labarin abin da aka ba Banu Isra'il.
An ba su shi daga lokacin da aka ba su har zuwa lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan littafin ya riga ya tashi daga aiki. Sai ya zamanto Alƙur'ani shine littafin da mutane za su ɗora a kansu su samu tsira. Yanzu idan da yanzu a nan za a ce ai Allah ya ce wa iz atina Musa alkitaba wal furqana, tunda a cikin Qur'ani ya faɗa, sai wani ya ce da kai to ai ya kamata ma yanzu za mu iya aiki da kowane littafi. Sai mu ce a'a, ba haka ba. Wannan Allah ya kawo shi ne yana yin bayanin ni'imomi wanda iwa Banu Isra'ila. Kuma mu ma wannan ni'imar Allah ya yi mana, ya ba mu Alƙur'ani wanda ke shine littafi mafi gamewa, littafi mafi girma, littafi mafi daraja, wanda abin da aka tsananta a can sai ga a nan an sassauta shi, abin da ya tsaho a can sai ga a nan an gajarta shi gwargwadon yadda buƙatar mutane take. Wannan ina ga yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sake lura da su a cikin wannan aya.
Doctor.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙirga banu Isra'il, wato abubuwa ne abubuwan ban sha'awa. To amma kowace ni'ima da aka ambata wa banu Isra'il, za mu ga cewa kamar mu ma ana yi mana hannunka mai sanda, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an yi mana fa kwatankwacin haka, to kada mu yi wasa da wannan. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda malamai suke faɗa, lokacin da ya ba da misali alkawari ga Annabi Musa wanda ya je gana da shi kwana 40 ɗin nan, ganawa da shi sai aka ce ya tafi ya karɓo manhaji, wani fa tsarin yadda za su tafiyar, kamar yadda Dr. Nazifi ya faɗa kan cewa wannan tsarin gudanarwa kwana 40 ya tafi baya tare da su, sai suka bauta wa gumaka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fiye da kwana 40, mutane ba su bar wannan addinin ba, wanda yake nuna wato mu ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mana, tunda su madiyun ne, duniyawiyun ne, duniya suke kallo da abin da yake fili, sai zamanto tunda suka daina ganin Annabi Musa din ma, to ai kamar ma baya nan ne. To amma wato tarbiyyar sahabban duk da wakilci da ya bari, amma tarbiyyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan makarantarsa, tarbiyya dama aka yi musu ko baya nan su ci gaba.
Duk da wakilcin kuma da ya bari.
Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sannan kuma idan muka duba cewa wannan da Ubangiji subhanahu wata'ala da yake tunatar da banu Isra'il cewa wa idh atina Musa alkitaba wal furqan ɗin nan ni'ima ce da ya musu. To ashe kenan daga cikin manya-manyan ni'imomi da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wa bawa shine ba shi ikon da zai iya bambance tsakanin alhaq min al-batil. Idza tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdi liyakuna lil alamina nadhira.
La abdi.
Yana da wannan Allah ya kawo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam don ya nuna falalar ni'imar da ya masa. To mu kuma mu ne muka mu ne mabiyansa muka furqanan.
In tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
To saboda haka ashe kenan ba karamar ni'ima subhanahu Ubangiji ya yi mana ba akan cewa da aka saukar mana da Alkur'ani. Sannan da aka ambaci littafi, waɗansu suna tunanin cewa kamar wani lokaci zai iya zuwa za a iya wadatuwa babu littafi. Duniya ba za ta daidaita ta zamanto akan daidai ba sai da littafi. Kamar yadda malam kai maganar cewa mutane suna buƙatar wani tsari da za su zamanto a tafi akai. To mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada mu yadda, amma tun farkon surar an gaya mana zalikal kitab, littafi ya zamanto wani abu ne da muke tare da shi, domin shi ne zai zamanto ya taimaka mana ya zamanto mu iya gane wannan abin da yake daidai ko ba daidai ba. Sannan malamai suke magana cewa to ya aka yi an bawa banu Isra'ila alkitab, Annabi Musa ya zo da shi, kuma an ba su rabiya tsakanin gaskiya da ƙarya, amma kuma suka ci gaba da zama akan bata. Yana suke cewa yana daga cikin jarrabawar Allah subhanahu wata'ala da zai iya yi wa bayi shine ya ba su daidai din, ga littafi a hannun mutum, ga kuma abin da ya kamata ya shirya. To sannan kuma anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, sai ya zamanto yana kallon daidai din, ga daidai ya kamata ya yi, to amma kuma sai ya kasa yi.
Wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun.
Banu Isra'ila ba wai ba su san gaskiya ba ne, su sun san gaskiya kuma za su iya bambancewa din, amma ba za su yi ba, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa hijabi,
Subhanallah. Kaga ashe ni'ima ce idan Allah ya ba mutum shiriya, kuma ni'ima ne ya gane shiryar, kuma ni'ima ne ya aiki da shari'a.
shirya kuma ya bi ya aiki da shari'a. Kuma wannan ita ce al'ummar manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai maganar tawfiki kuma daga Allah.
alaihi wasallam da tawfiki.
Tawfiki daga Allah. To nan
Saboda ba al'ummar ma da suka samu tawfiki kamar mu al'ummar manzon Allah
Gaskiya.
jama'a za mu tsaya a nan, insha Allahu za mu ɗora In muka dawo hutu rabin lokaci.
sallallahu alaihi wasallam.
إنه القرآن حيث المعجزات.